An ce ka ce.
A ƙarshe dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaya wa 'yan masar tarayyar Najeriya cewa ma damar za su rinka rattaba hannu akan amincewa ta ciwo bashi, to za ta ci gaba da cicciɓo bashin tana shigo da shi Najeriya. Ta ce wannan kuma ya riga ya zama wajibi. Har ma an ji ministocin gwamnatin Tinubu na tabbatar da duniya cewa idan dai aka gama gana ciwo bashi a cikin kasafi, to ya zama wajibi a ciwon nan bashi ko da ko an samu karuwar kuɗaɗen shiga.
Rahotannin da ke fitowa daga zauren majalisar dattijan Najeriya na nuna cewa da wallakin shugaba Tinubu ya girke kasafin kuɗin 2025 a makon nan. Da tuni ma majalisar ke cewa da za ta tsatsefe kudirin nan na getta da garan bawul haraji a wannan ƙasa. Salin da can ma ta kwaranta ta majalisar wakilai ta tare Najeriya ta ce za ta feke alkalman bashin dala miliyan 2,200,200,000 da shugaba Tinubu ya riga ya sha mata cewa zai ciwo wa Najeriya.
Bayan bikin baje alkawura daban-daban na fara tace mai a matatun fetur na tare Najeriya da aka dinga hankaɗa musu miliyoyin maƙudan kuɗaɗe, gwamnatin tare Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya wannan rana cewa yanzu dai za ta sayar da matatun fetur ɗin kawai kowa ya huta nema baki ɗaya. Shi kuwa ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zawarcin kujerar takarar shugaban ƙasa jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata, ya bule na gaya wa duniya cewa ba abin da ya fi bugun shi inda ya saya takardar sha'awar taka takara har miliyan 50. Amma aka yi zaɓen fidda gwanin aka kare bai samu ko da ƙuri'a ɗaya ba. Yana mai cewa ɗan ba ƙara ba zai ƙara takara ba idan dai ba tsaye da shi aka yi ɗan takara babu magana zaɓen fidda gwani ba.
Da alamu dai Umar Damagun da ke rikon jam'iyyar PDP ya riga ya yi sambeti na karkare wa'adin shi domin dai shugabannin jam'iyyar PDP na jihohi 24 da ma dai gwamnonin jam'iyyar PDP duka yanzu suna mu baya ne ga jagorancin riko na Umar Damagun ɗin da aka ji shi ma dai yana tabbatar da hukumar shi da zaɓe mai zama kanta ƙasa cewa ya dai kamata ta gudanar zaɓen maye gurbi na 'yan majalisar dokokin jihar Rivers nan da suka bar jam'iyyar PDP zuwa wasu jam'iyyu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 3886. Da alamu da yanzu tsuguna ba ta kare ba game da maganar bin diddigin motocin da aka ce sun ɓace ɓad daga tsohuwar gwamnatin jihar Edon da sabuwar gwamnati ce ta riga ta nutsa cikin bincike, kuma maimakon motoci 200 da da ake nema, yanzu fa an gano akalla motoci guda 500 ne tsohuwar gwamnatin Obaseki ta kara gaba da su ko ba a gansu ba. Har ma an ji mai magana da yawun sabon gwamnan jihar Edo na cewa yanzu dai an gano wasu motoci a gidan wasu manyan jami'an tsohuwar gwamnatin, kuma an riga ma an kwato guda 20, kuma za a bibi sauran da ya ce nan ba da ɗaya ba za a tabbatar da an tattaro waɗannan motoci baki ɗaya. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar zaɓe ta fara mai da martani game da caccakar da jam'iyyar PDP ta mata akan wannan zaɓe na jihar Edo, inda aka ji hukumar zaɓen tare Najeriya na gaya wa duniya cewa ta sha mamaki ganin cewa jam'iyyar PDP ta riga ta tattagi maganar zaɓuɓɓukan jihar Ondo da Edo zuwa gaban kotu, amma ta fitar su ko suka cewa wai an yi kwamacala da ariftan da hukumar zaɓe ta yi rinto a lokacin zaɓe. Mai magana da yawun shugaban hukumar zaɓen tare Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu dai ya ce ya yi mamakin a taron gwamnonin jam'iyyar PDP an samu matsaya kuma baki ya zo ɗaya a dukkanin gwamnonin jam'iyyar PDP cewa hukumar zaɓe ce ta rinto da cuwa-cuwa a zaɓen jihar Edon da a cewar hukumar zaɓen tare Najeriya. Wannan kuma ai taka shari'a ne tunda ana gaban kotu, ya kamata ne PDP ta tattago hujjoji ta tafi gaban kotu ba ta shiga kafafen labaru tana gaya ma duniya an mata rinto ba. Game da maganar zaɓen shekarar 2027 da za a ƙara gabza a Najeriya kuwa, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a Najeriya kuma tsohon mai magana da yawun ƙungiyar Da ta yi yaƙin neman zaɓen Alhaji Atiku Abubakar a tarayyar Najeriya, Mr. Otumba Shegun Somine Bule, na gaya wa duniya cewa wata fa ya tsaya na yin taron dangi ga dukkanin jam'iyyu don tunkarar gwamnatin Tinubu, da ya ce kada jam'iyyar APC haka nan talala kowa na jan gefe a cikin jam'iyyun adawa fa ba zai yi wa a Najeriya ba. Da ya ce ya zama wajibi da ya gaya wa rankata kafatanin 'yan adawa a Najeriya taron dangin dunkule a guri guda don dinkarar jam'iyyar APC a zaɓe domin ceto Najeriya ya zama wajibi. Idan ko baka ba, to a manta da maganar seta Nigerian baki ɗaya. Shi ma dai jigon jam'iyyar PDP kuma na masukilan tare Nigeria, Honorable Ikenga Imo Ugochinyere, ya ɓullo yana gaya wa duniya cewa tarayya da dunkulewa guri guda na dukkanin jam'iyyun adawa a Nigeria shine kawai mafita akan maganar ceto Najeriya ga hannun jam'iyyar APC. Da ya ce shi PDP ma ta riga ta kunyata shi saboda yadda kiri da muzu ake ta ƙoƙarin ganin an kekketa jam'iyyar cikin gida. Da cewar Ugochinyere, ko da PDP ko ba PDP dai za su tattara dukkanin 'yan adawan Najeriya a fitar da wata katafariyar gangamin jam'iyyar adawa da za ta tinkari APC a zaɓe. Ya rame cewa kwamatar da aka fara yi a cikin jam'iyyar PDP ta hanyar bawa Nyesom Wike dama cewa yana gwamnatin Tinubu kuma yana jefa hannu cikin jam'iyyar PDP yana ƙara damalmalata. Wani abu ne da ke ƙara alamta alamar cewa dole sai an karta layi domin jawo 'yan adawa gefe guda kawai a tinkari jam'iyyar APC a zaɓe. Idan ko ba haka ba, to ba za a samu abin da ake nema ba. Karin taro taron dangin kuma na zuwa ne a daidai lokacin da haɗakar majalisar matasa a arewacin Najeriya daga jihohi 19 ta bulle tana baiwa ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF kwanaki 7 kacal ta tabbatar da ta janye dakatarwa da ta yi wa shugaban ƙungiyar ta ACF saboda kalaman da ya kan Bola Ahmad Tinubu, da ƙungiyar matasan ta ce wannan abun kunya ne a ce ɗan arewa ya fito ya magana akan Tinubu. Mota ƙungiyar arewacin Najeriya ta dakatar da shi kawai don daɗaɗa wa Tinubu. Da matasan kuma suka ce wannan dakatarwa ta riga ta gabza karo da turjiyar matasa, kuma ma damar ba a ɗage dakatarwar da aka yi wa shugaban ƙungiyar ACF ɗin da ya gaya wa duniya za a yi taron dangi da arewacin Najeriya don tunkarar Tinubu ba, to babu ko shakka matasan arewacin Najeriya za su tattari su taru daga jihohi 19 su dunkule su kutsa cikin sakatariyar ƙungiyar ACF domin nuna wa duniya cewa su 'yan arewa ne kuma suna tare da arewaci, kuma ba su ji daɗin abin da ƙungiyar ta ACF ta yi ba. A gefe guda kuma, babban limamin ɗarikar Katolika Bishop Matthew Kukah Akanga yana gaya wa duniya a wajen wani taro cewa ba Bola Ahmad Tinubu ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran shugabanni a Najeriya da aka gani a wannan jamhuriya ba. Mafi akasarin su sun zo ne a mulki ba tare da shiri ba, da ya ce gaba gaɗi kawai suka faɗo, ba su shirya tunkarar gwamnati ba. Har ma Matthew Kukan na tabbatar da duniya cewa duk da ikirarin Bola Ahmad Tinubu cewa lokacin shi ne yanzu ta tabbata ta bayyana, kowa na gani cewa bai shirya ba, bai iya ba, kuma ba zai ceci Najeriya daga damuwa da ta riga ta dama mata ruwa ba.
Da Najeriya da ya hangi rabaran Mati Kuka yana ƙara haske cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari fa da shugaba Tinubu kawai a tsakar rana suka dafi mulkin Najeriya suka ci karo da shi, suke kuma tattumurmusa Najeriyawan da har yanzu gashi babu sa'ida da zalama na shugabanci, Najeriyawan na fama da ata. Ta yi Mati Kuka kala da gaskiya, magana ce ta cewa kawai ana tafiyar adawa suka yi tuntuɓe da madafun iko ba a kintsa ba. Kashen kashe aka faɗa mulkin ba wani seti, aka yi takaddam kara da bugin buga. A ƙarshen kashe dai Najeriya aka bari a kwana, domin dai ga nan suna fama da yadda za a yi su da tukunya. Tukunyar ta gagara, sai sabbin tsari na ƙara matse Najeriya wasu ke bayyana. Babu tafsai bare jin kan ji ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya ce ana dai yin ta. Amma ko ma menene, dabara ya ragai ga mai shiga rijiya. Najeriya wanda yi su za a yi dako a 2027 a gawa gari ya waya. Duk abin da suka so za a iya yi. Ƙuri'a su ce Najeriyar Najeriya, wasu ce kuma shugaba Tinubun su ne. Sai wacce suka yi da ita, amma dai Bahaushe ya ce bari ba shegiya ba ce da ubanta.
Da karamar kumar Leren shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, jigajigan jam'iyyar PDP ne suka fara ɗaga kara game da irin ɗauki ɗaiɗan da suka yi zargin shugaban karamar kumar Leren yana yi wa jigajigan jam'iyyar da suka ce a gaskiyar magana ba za su bari suna ji suna gani su ƙyale ba. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP a karamar kumar Lere kuma shugaban ƙungiyar tsaffin shugabannin jam'iyyar PDP a kanin komin jihar Kaduna baki ɗaya, Alhaji Tasu Bala Agaji ne ya taso yana mai tabbatar da duniya cewa duk da kwaba da kwamatar da aka yi a lokacin zaɓe, kuma yanzu an bi ana yi wa jam'iyyar PDP ɗauki ɗaya Ɗaya na jigajigantin da ya ce ba za ta sau ba.
Abin da ya so mu, abin da ya faru akan maganan zaɓuka ne da ya riga ya wuce, amma kuma duk da abin da ya faru ba zai ba mamaki ba, domin harka irin ta jam'iyyar APC sai dai a hankali. Irin na tarkarkan da aka yi tsakanin mu da jam'iyyar mai mulki, wanda zaluncin da aka yi mana ya tabbata, an san shi, an san me a wurin. To amma tunanin mu, zaɓe in ya riga ya wuce is normal. Wannan abin da ke faruwa a yi ya riga ya wuce. Akwai hanyar ta ninka wannan so 100 a baya an yi ta wuce, wanda na tabbatar da ce maka kana hukumomi a wannan abin da aka yi musu, an zalunce su, an cuce su, an karɓi kuɗin su, an samu ranar zaɓe da ya karke an yi abin da aso, wanda ranar zaɓen nan kowace local government da irin abin da ta taka rawa akan hidimanta irin jam'iyyar PDP na ƙarfin da take da shi a jihar Kaduna, wanda kai ka sani suna muna da reps guda 10, muna da House of Assembly guda akalla wajen kusan guda, is it 12 ne ko 10, something like that. Muna da sanatoci guda uku, wanda kai ka san ba ƙaramin ƙarfi muke da shi ba irin abin da aka yi mana a baya, wanda har yanzu har gobe ƙarfin jam'iyyar PDP da kuma irin abin da ake mana ya ƙara ƙaruwa ne. Amma abin da ya ba mamaki ma ƙaramin kuma Lere, abu ya riga ya wuce, an ja layi, an kama hidima, an rantsar da su, sun kama hidiman su, wai kuma zuwa an kama kame, wai wane yayi kaza, wane yayi kaza, an kama mutane, wanda wani abin a tunanin mu a jam'iyyar a harkar ta siyasa ba zai haifar da mai ido ba, domin a jam'iyyar PDP ba wani wanda ya buɗe mana ido akan haƙƙin mu. A yanzu dai ba wani mai buɗe mana ido, bai buɗe mana ido bare ƴaƴan mu. Wannan shine muke tunanin cewa abin da shugaban ƙaramin kuma da ya ɗauki mataki akai, in ya ganin mafita ne a wurin shi, to ya koma ya fuskanci abin da ke gaban shi ne, kamar yadda suka ɗauka suka mika mai bai ci ba, an ce ya ci, ya koma ne ya kalli al'umman ƙaramin hukuma me ya za a musu aiki, ba ya koma irin mulki irin na
Ko dai wani laifi kuka ake kama 'yan uwa?
To shine muke ganin mu so mu samu laifin in kama yan uwa ne akan mu zaɓe. Kai ka sani mun da ci zaɓe shugaban kowa ne, ba shugaban mutum ɗaya ba ne, ba shugaban ɓangare ɗaya ba ne.
Amma to so aka kama ne?
A yan jam'iyyar PDP aka kama, yan jam'iyyar PDP aka kama, wanda yaran mu ne, kowa san su, ya san su waye, ya san meye, ya san me aka yi.
Ko dai sun yi taɓargaza ne ranar?
Taɓargaza, idan ai taɓargaza a ranar zaɓe, kai kanka kai shaida ne akan harkan zaɓe. A ran da ake zaɓe, kusan ka ce maka a ranar wata doka a ƙasar nan, ba ma nan ba, ba ko ina ba, in dai ranar zaɓe ne is normal wani abu ya faru. In ko ya faru, to da ƙarshe shi shugaba nashi na kowa ne, ya jawo kowa ne, ya haɗa kai da mutane a zauna lafiya domin Halin da muke yi, muna jawo hankalin yan jam'iyyar mu ne na PDP, wanda wajibi ne mu jawo hankalin su, ba dan dalilin komai ba, domin kada su ci gaba da jajircewa.
To yanzu wani hali kuke ciki kenan?
Maganan wai su yi sanyi kamu, idan an kama ka kana ƙara ƙaimi ne, domin shi wanda ya kama ka ya gane cewa a'a, ba fa wasa ba ne, domin ita harkan jam'iyya harka ce ta mutane, harkan jam'iyya harka ce ba ta ba ta ba ta ni ba. In an kama wani zai ci gaba, in an kama wani zai ci gaba. To muna tabbatar da cewa ci gaban a nan shine wa'idda aka kama ƙwaya ko aka kama su tafiyan su, wanda mu a lokacin wa iyaz billah, Allah shi kiyaye, a karamar hukumar mu ne, ba wanda zai hana mu abin da muke ganin cewa ba zai saba ma doka ba, dan abin da muke ganin cewa in ma da doka a cikin shi wani abu ne wanda muna kiyaye doka, wanda duk duniya a jam'iyyance ba wanda yake kiyaye doka irin yan jam'iyyar PDP, wanda mun kiyaye akan wannan. Amma da ƙarshe an bi ana kama su gida gida, kuma in ma an ce za a yi kamu ne, ba kamu ne za a mana ba, mu a tambaye mu shugabanni ne. Idan mutum ya laifi, mu za mu kawo shi domin kare mutuncin ita kanta karamar hukuma, ba sai an bi ka gida an je an kamo ka ba. Wanda muna shirye ne a yanzu ana neman wani da wani, shugabannin jam'iyya suna nan, wani muna neman wani akan dalilin menene, akan dalilin me. In maganin zaɓe ne, zaɓe akwai inda aka rikin da ninka local government a wannan zaɓen da ya rufa ce, amma sun ja layi sun ci gaba da hidiman su. Amma mu ba mu san wani irin shugaba ne mu Allah ya kawo mana ba, wanda tunda abin da ya kai kuma kan shi a tunanin su wanda suke bai ci ba ya ci. To mu illa iyaka za mu sa ido mu gani, mu je mu jami'an jam'iyyar mu kunni su fito su jajirce. Allah ya kai mu 2027, nan ne za a ga an tantance aya da tsakuwa, domin lokacin ba hurumin su ba ne, hurumi ne na federal government, wanda ina da haƙi, kai ma din da kana da haƙi, wanda lokacin da za mu gwada ma duniya cewa mu ke da ƙaramin hukuma, wanda su sun san ƙaramin hukumar tamu ce ba tasu ba ne, domin an yi zaɓe a baya an sani, yanzu ma da an taka zaɓen da sun gane ina suka fito. Amma abin da ya dame mu, da me za ka kawo mutane akan tunanin abin da babu gaira babu sabar.
Tsohon shugaban jam'iyyar PDP karamar kuma Lere, kuma shugaban ƙungiyar tsaffin shugabannin jam'iyyar PDP na kanin komin jihar Kaduna gaba ɗaya, Alhaji Tasu Bala Agaji kenan, lokacin da ya taso na mai tabbatar da duniya cewa ɗauki ɗaiɗan da shugaban karamar kuma Lere ke yi wa 'yan jam'iyyar PDP abu ne da ba taɓa sabuwa ba, saboda ka suna nan daram da kau za su jajirce.
Da sai dai daga can zauren majalisar dattijan Najeriya, majalisar dattijan na dai take ƙara suke da tambayin tabbatar da 'yan Najeriya cewa tana albishir ta musu cewa a cikin makon nan dai shugaba Tinubu zai girke kasafin kuɗin 2025 wa gamayyar majalisun tare ƙasar nan na dattijai da wakilan Najeriya. Da kasafin kuɗin 2024 aka yi zargin cewa ya zo fa da kwali ne ya girki shi. Jaka ce kawai, babu takardun kasafi a cikinta. Kasafi na bara dai ya ja har sai da aka dakatar da 'yan majalisar da Dija Abdul Ningi, wanda ya ce an yi su balajen sa kallajen na kwantaragi da kwanta-kwantan kwasfe 'yan Najeriya. Amma a wannan karo mai magana da yawan majalisar dattijan Najeriya Yemi Adaramodu ya bule na tabbatar da cewa dai magana fa na zahiri suna sa ran kasafin nan zai shigo a makon nan, kuma za su yi dukkan maiwa wurin daddatse kasafin domin tabbatar da ganin cewa kwamitoci sun yi aikinsu cikin lokaci na tantance kasafi na ma'aikatu da cibiyar gwamnatin. Da ƙarshen ƙarshe dai 'yan Najeriya za su samu dama da kasafin zai fara cikin lokaci da suke muradi. Kasafin da a hasashe ya ƙunshi zunzurutu kuɗi na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 47 da miliyan dubu 900. Sarin da za a sai da gangan mai a kan dala 75 da kiyasin haƙo gangan mai miliyan 2,060,000, sai canjin dala a kan naira 1,400. Tuni ma dai wasu alƙalman ke da cewa majalisar dattijan Najeriya ta riga ta yi tsari na tabbatar da ganin cewa ta feke alƙalin man ƙudirin nan da fada shugaban ƙasa za ta aiki na garan baulo dokan haraji wannan ƙasa, da rahotanni kenan cewa 'yan majalisar dattijan za su yi tilawa wannan ƙudiri, za su feke shi domin ganin dacewa ko rashin shi wa al'ummar wannan ƙasa. Daidai gwamnonin Najeriya ke suka lamirin ƙudirin garan balo doka harajin da suke cewa fa akwai kudindine ne a ciki na yunkurin kunkumce gwamnonin da ma dai jihohin wannan ƙasa. Sannan da gwamnati tarayya ce za ta amfana gayan gaske da ma dai gwamnatoci na kudu maso yammacin ƙasar nan, musamman dai gwamnatin jihar Iko. Amma dai ɗan majalisa Yemi Adaramodu na majalisar dattijan ya ce idan jalla ya kai mu dai za su yi ta'aliki da feke wannan kudiri da fada shugaban ƙasa ta aiki. Da ƙashen kashe dai za su duba yiwuwan aminta da kudirin ko kuwa fatali da shi. Tama dai zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilan ce da take ƙarin hasken cewa a Talatan nan dai 'yan majalisar wakilai tare Najeriya za su yi tata da tantance bashin nan na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da miliyan dubu 770, kimanin dala miliyan 2,200,000 da shugaba Tinubu ke shirin ciwo wa al'ummar wannan ƙasa. Mai magana da majalisar wakilan Philip Agbese da ya tabbatar da hakan. Da coci dai za a yi tata da tantance wannan bashi da shugaba Tinubu ya ce zai ciwo su a matsayin wani ɓangare na kasafin kuɗin 2025 da yake so ya aiwatar da shi a wannan ƙasa.
To sai dai kuma nan a jihar Kaduna, ɗaya daga cikin masu kare muradin gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna, Alhaji Abdulmajid Dan Balki Komanda ne ya taso na mai tabbatar da duniya cewa manufa da tsarin gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ta sa ya tsaya tsayi irin mai daka domin tabbatar da ya goya gwamna Malam Uba Sanin bayan da ya ce a gaskiya na kawo sauye-sauyen da al'umma suke ta alasan barka da su.
Dukkan wani shugaba mai gaskiya, Arewa Media tana tare da shi, don haka ina tare da Uba Sani, sannan kuma mutanen Kaduna masu hankali suna tare da Uba Sani. Uba Sani gwamna ne da zaka tsaya ka ɓata lokacinka a kansa. Gwamna ne wanda ike da tunani, ike da kishin al'ummarsa, ike da kishin jiharsa. Yanzu ai kaga kwanaki lokacin da suka yi tafiya da shugaban ƙasa zuwa China, ai kaga shi ya je ba abin da ike a China illa daga wannan kamfani ije wannan kamfani, daga wannan kamfani ije wannan kamfani, domin i samu waɗanda za su zo su sa hannun jari a Kaduna, domin matasan Kaduna su samu aikin yi. Mai sai da kuli-kuli, mai sai da funkaso, mai sai da karago, mai sai da wake da shinkafa, mai sai da kunu, mai sai da soɓarodo, su ma su samu abin da za su sa a bakin salatin su. Shi yasa na yarda Uba Sani dukkan abin da ya faɗa wallahi gaskiya ne. Dama ai kwanaki na gaya muku, na ce muku mutum ne wannan ike baya iya bacci akan zaman lafiya al'ummarsa. Yanzu ka duba fa motocin nan da ya raba guda 150, Hilux Hilux manya iba jami'an tsaro, babura guda 500 isa ke ba jami'an tsaro, ba don wani abu ba, dan a kawo zaman lafiya a Kaduna, mutanen Kaduna kwana lafiya, su tashi lafiya, su tashi su yi bacci cikin amana, su tashi cikin amana, su yi bacci da ido biyu, su tashi da ido biyu. Wannan yanzu shine abin da Uba Sani ya sa gaba. Kuma ko tafiyar da kwanan nan, wallahi ya tafi ne in nemo wa mutanen Kaduna abu wanda zai zama alheri a Kaduna. To shi yasa duk kuma waɗannan kwamishinonin Uba Sani, Allah ya taimaka yanzu ya saita su, saboda Uba Sani ina tare da malamai, ina jin wa'azi, sannan ina tare da masana na tattalin arziki, ina tare da masana na zamantakewa, ina tare da masana waɗanda suke 'yan mulkin watan gargajiya, sarakunanmu, ina tare da su. Uba Sani yanzu ya ɗinke, babu kabilanci a Kaduna. Yau ko yau ka je Kaduna, ɗan Kaduna ne kai, ballantana wanda aka haifi baban babansa a Kaduna, ko musulmi ne kai, ko kirista ne kai, ko wanda baka da addini, duka yanzu Uba Sani Allah ya haɗa su gaba ɗaya, Ya ce shine shugabansu, kuma ya ɗauka ya ɗau amana a wajen Allah cewa lalle waɗannan mutane wajibi na ne in musu adalci. Allah ya rufa wa Uba Sani asiri, ba zai canza mota ba, ba zai canza riga ba, zai canza gidan kwana ba. Abin da ya kawo shi, Allah Ubangiji yi masa tukuici da gidan aljanna a mulkin da yake yi iwa al'umma adalci. Shine dalilin shiga aljannar Uba Sani. Ka san su yan PDP na Kaduna ba su iya adawa ba, dole wai sai sun sa talakawa sun ki Uba Sani, bayan talakawa da zahiri suke aiki ba da baɗili ba. Talakawan Kaduna wayayyu ne, ba daƙiƙai ba ne. Wai farofaganda ce wai domin a zaɓe su. Wa zai sake zaɓe ku? Duk masifar da ƙasar nan ta shiga a ƙarƙashin PDP ta shiga. Duk kuɗin da ake samu wadatacce a ƙarƙashin PDP, me kuka tsinana wa mutane da shi?
Amma fa in ka ji gangami akwai labari.
To me labarin? Bayan yanzu Allah ina fito da surarsa, ina fito da hasken mulkinsa, gashi a zahirance ana gani: ruwan sha, taimaka al'umma, taimaka matasa da aikin yi, asibitoci da sauransu. Yanzu wannan asibitin, wannan ishi mataimakin shugaban ƙasa shi ya asasa wannan asibiti, kashi 10 na Disamba yayi, amma yau gashi Uba Sani ya gama kashi 90. Wannan ba alheri bane? Gado guda 300. Kuma irin waɗannan yanzu birni da ƙauye ina nan ya kafa kwamiti, ya yana ta masa tunanin ana man research, bincike. Duk ɗakin shan magani ko da na shaka tafi ne, idan akwai al'umma a wajen da yawa, a je a rubuto a mai musu da shi asibiti mai kyau, a mai musu da shi asibitin da zai ringa karɓar haihuwar mata, zazzaɓin yara da sauransu.
Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan lokacin da ke ƙara tabbatar da duniya cewa manufofi da tsare-tsaren gwamnatin gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna fa ita sa al'umma suke ci gaba da alasan barka. Yana mai tabbatar da duniya cewa al'umma sun gamsu da tsarin gwamnatin Malam Uba Sani. Shi kuwa shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, gwamna Yahaya Inuwa, ga yawo 'yan masa tare Najeriya ke cewa su tabbatar da sun taka sannu, musamman da 'yan arewacin Najeriya, ce kada su amince su jefa hannu akan dokar haraji ta Tinubu. Yana mai cewa idan ko an ƙi, to su gwamnoni ma za su ɗauki matakai.
Mun duba yanayin da Najeriya take tafiya tattare da wasu dokoki da ake kawowa, kusan ake mana shigege ta bayan katanga, kar ya zama ya kasance arewacin Najeriya ya cutu. Kuma mun sani cewa yin doka yana ƙarƙashin majalisar dokoki ne ta tarayya, wanda ya haɗa da majalisar dattijai da majalisar wakilai, ko muna da wakilanmu a waɗannan gurare. To kar a shigo ta bayan katanga a kawo mana dokokin da za su cutar da arewacin Najeriya a yanzu, ganin da da aka yi haka ya cutar da mu. So mun ba su shawara kuma mun yi su hannunka mai sanda saboda su gane, su sani cewa fa lallai a wannan karo ba za mu yi sakaci ba wajen bin duk wane ne ya yi mai don mu tabbatar da cewa arewacin Najeriya bai cutu ba. Su gane cewa wannan dokoki da ake suna da matuƙar ainihin zango da za su iya cimma wajen ko kyautata mana ko kuma kuntata mana a zaman mu a tarayyar Najeriya. Kuma in suka gane, bai kamata su sake irin waɗannan dokoki su yi ta wucewa ba tare da sun ɗau matakin da ya dace ba, ganin su ɗin wakilan al'umma ne, ba wakilan kansu ba ne kawai.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, gwamna Inuwa Yahaya kenan, lokacin da yake ci gaba da jawo hankalin ya masa tare Najeriya da ke arewacin Najeriya akan dokar harajin da ke gabansu da Tinubu ya tunkuɗa, yana mai cewa su taka sannu, domin a cewar gwamna Inuwa wannan dokar haraji za ta cutar da arewa ne idan aka amince da ita.
To sai dai daga can rikita ta rikita na jam'iyyar PDP, alƙalima ne ke na da cewa ya shi dai Umar Damagun ruwa ta sha, domin dai rahotanni na da cewa gwamnonin jam'iyyar PDP ɗin kurkum da ma dai shugabannin jam'iyyar PDP na jihohin ƙasar nan guda 24 sun game suna nuna goyon bayansu da Jafi wa jagorancin riko na Umar Damagun ɗin, har ma suna ayyana cewa ba magana riko ba, ya ci gaba da riƙe jam'iyyar PDP a shekarar 2027 kurum. 'Yan majalisar wakilai tarayyar Najeriya da suka yi jakiri kirin jan jiki game da wannan matsaya, su ce ba za su lamunci wannan ba, domin da ya fafutuka ne na durkusa da jam'iyyar PDP. A ce gwamnonin da shugabannin jam'iyyar PDP na jihohi suna shiryo shiryayyen cewa Damagum ya ci gaba da kasancewa a madafi iko a 2027. Mai magana da yawun 'yan majalisa na PDP Ikenga Ugochinyere ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai ba za su lamunci wannan matsaya da ake ɗauka na yunkurin ganin Damagun ya kasance a shugabancin jam'iyyar PDP har zuwa 2027 ba. Ugochinyere ya ce suna suka lamirin Damagun da sakataren PDP Samuel Anyanwu ne, domin sun dawo daga rakiyar manufofi da dattawa jam'iyyar PDP suka Ƙirƙire ta kai. Yanzu dai jagoranci jam'iyyar PDP ake ba tare da ɗaura jam'iyyar akan turba da 'yan baya suka ɗaura ta ba. Ba za mu lamunci hakan ba, za mu taka birki akan hakan. Za kuma mai dukkanin mai wuwa wurin ganin mun turje cewa ba za a yi mana karfa karfa a jam'iyyar PDP da za ce Damagu ya ci gaba da shugabanci ta har 2027 ba. Tuni ma dai shi Umar Damagun da ke riƙon jam'iyyar PDP ke tabbatar da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa cewa ya dai kamata ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ta samar da yanayin da za a gudanar da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar dokokin jihar Rivers nan da suke mara baya wa Nyesom Wike, domin dai kotu ta riga ta ayyana su a matsayin ba 'yan majalisa ba. A daka kamata ya yi a ce hukumar shirya zaɓen ta tsayar da rana da za a je domin gudanar da zaɓuka na cike gurbin kujerun 'yan majalisar dokokin jihar Rivers ɗin da suka bar jam'iyyar PDP. Damagun ɗin da ya aike da wannan wasiƙa a 13 ga watan Nuwamba wa shugaban hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa, ya ce babu yadda za a yi ga abin da doka ta ce. A ce hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta bar kujerun majalisa 27 a jihar ta Rivers ba tare da zaɓen cike gurbi ba. A coci dai dolen dole mu ankara da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa. Sashi na 109 ɗaya cikin baka ga cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi buga-buga da ya tabbatar da cewa 'yan majalisun 27 tun da sun bar jam'iyyar PDP ba 'yan majalisa ba ne a guda da zaɓe domin maye gurbinsu.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, duk da bikin bugun gwamnatin tare Najeriya kan cimimiyo bashin da gwamnati ta aika majalisar tare Najeriya, kuma majalisar ta amince za ka dai gwamnatin tare Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya a wannan rana cewa maganar ci gaba da cimimiyo bashi a dunkule a yau da shi Najeriya magana ce da ba gudu ba ja da baya, dole ne Najeriya na buƙatar ci gaba da cimimiyo bashin da za a jefa a wannan ƙasa. Ganin cewa a makon jiya ne majalisar tare Najeriya ta amince gwamnatin Tinubu ta ƙara tattago bashi na dalar Amurka dala miliyan kusan 2,500, wato kimanin naira miliyan dubu sau dubu sau dubu biyu, wato kusan tiriliyan 2 kenan. Ga kuma hukumomin gwamnatin tare Najeriya da ke samar da kuɗin shiga na ta gaya wa duniya cewa tun a watanni taran farko sun zarta kuɗaɗen da aka ce za su tattaro su kawo kuɗin shiga a tare Najeriya, da ke nuna cewa kuɗin da ake sare a matsayin kuɗin shiga zai ƙara yawa matuƙa a Najeriya. Amma kuma ga sabon kasafi an ƙara ganin wani bashin gabjeje a ciki an dunkule shi. Yasa ɗaya daga cikin masarjan tare Najeriya daga jihar Kebbi kuma tsohon gwamnan jihar Kabawa, Sanata Adamu Aliero, ya tashi yana mai tambayar jami'an gwamnatin Tinubu, musamman dai ministocin da suka zo don baje bayani akan kasafi, cewa to dan mene za a ci gaba da ciwo bashi alhalin ga kuɗi suna ƙara ƙaruwa a matsayin kuɗaɗen harajin shiga na Najeriya? Nan take kuma aka ji ministocin gwamnatin Tinubu, ciki har da Sanata Atiku Bagudun da ya fito daga jiha guda da Alerun, na gaya wa duniya cewa ai kuɗin da ake ci gaba da ciwo bashi an riga an saka su a kasafi, da ya ce kasafin kuɗin wannan shekara da muke ciki fa naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 35.5 ne, kuma an riga an saka a ciki za a ciwo bashi na akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan 10. Shi yasa ake ci gaba da ciwo bashin duk da karuwar kuɗaɗen shigan da ake gani tunda an riga an sa a kasafi. To wajibi kawai a ci wannan bashi ba gudu ba ja da baya. Shi ma dai ministan kuɗin tare Najeriya Wale Edun shigen irin wannan amsa ya baiwa ministan cewa ciwo bashi wajibi ne komai karuwar kuɗaɗen shiga a Najeriya. A saboda haka za a ci gaba da cimiyo bashin ba gudu ba ja da baya. Dama dai abin da ya jawo hankalin ya masa tare Najeriya game da ci gaba da cimimiyo curin bashi a Najeriya shine yadda hukumar kula da tattara haraji ta tare Najeriya ta ce a maimakon kuɗin da aka ce za ta kawo na shiga tare Najeriya, yanzu ta riga ta ƙetare wannan datsi tun ma kafin shekarar ta ƙare, wato a watan taran farko. Ita ma hukumar custom ta ce ta ƙetare ƙetare na wannan kuɗi da ake sa rai, yayin da hukumar nan ta tara a taran tattaro masu tatse kuɗin Najeriya EFCC ta tabbatar da duniya cewa ita kanta ta tattaro kuɗaɗe da gurin wanda suka handame kuɗin 'yan Najeriya, da ta ce idan aka hanka wannan kuɗaɗe a lalita Najeriya kuma za a iya samun sassauci da sa'ida. Wanda wannan kuma shi ya ja hankalin Alerin da ya ce ya kamata a gaya wa duniya dalilin da ya sa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ci gaba da ciwo bashi alhalin ga kuɗaɗe suna ƙara shigowa ko ta ko ina. Wannan tirka tirkar ci gaba da ciwo bashin kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji fada shugaban ƙasar ma na gaya wa duniya cewa tun da dai an kai dagar dangar ƙarshe, to za a saka matatun man fetur ɗin tarayyar Najeriya kawai a kasuwa domin a sai da hannun jarin su kawai su ma su farfaɗo don su gaba da aiki a wannan ƙasa. Sabon mai baiwa shugaban ƙasa shawarar harkokin kafar labaru Sunday Dare shi ya duro da wannan batu, yana mai cewa matatun man fetur na tarayyar Najeriya tun daga matatun Fatakwal da na Warri da na Kaduna dukkaninsu za su ci kasuwa domin za a sayar da hannun jarinsu ne kawai a huta. Da ya ce idan 'yan kasuwa sun so sai su farfado da su kawai a ci gaba da taimaka wajen ganin an diddulo mai a wannan ƙasa. Dama dai akwai kwarmato da kororoto daga 'yan Masar tarayyar Najeriya game da irin kuɗaɗen da matatun suke kwankwaɗewa. Suna masu cewa a cikin shekaru 10 kaɗai matatun man fetur ɗin tarayyar Najeriya da ba aiki suke ba sun zukurkule kuɗaɗen da suka haura naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 11, wato tiriliyan 11 da suka ce idan ana so a gaya wa juna gaskiya. Rabuwar wannan matatu kawai shine a ala domin ba su ba da man da 'yan Najeriya su amfana, kuma suna zuƙe kuɗin 'yan Najeriya kowa na gani. A gefe guda kuma muƙaddashin hafsan hafsoshin mayaƙan ƙasan tarayyar Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede aka jera gaya wa duniya cewa wajibi kawai masa tare Najeriya su taimaka su hankaɗa wa sojojin wannan ƙasa kuɗaɗe. Da ya ce ma damar babu kuɗaɗe to sojoji ba za su iya kare 'yan Najeriya ba. Olufemi wanda ke baje bayani gaban tawagar 'yan Masar jan tare Najeriya da suka kai mai ziyarar ta'aziyya a wannan rana ya ce sojojin Najeriya fa suna da damuwa matuƙa, domin a gaskiya duk shekarar duniya sojoji ake ɗauka sabbi guda 15,000, amma suna buƙatar ƙarin kuɗin da ba sa ganin. Da ya ce ya kamata masarjan tare Najeriya ta taimaka wajen hankaɗa tarin tulin kwaɗe wa sojojin Najeriya idan dai tana so su ci gaba da kula da wannan ƙasa. Sai dai shi ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata gaya wa duniya yake yi cewa ko nawa ma za a ƙara hankaɗa mai shi ba zai ƙara tsayawa takara a wannan ƙasa ba. Fitaccen ɗan jarida kuma mawallafi Dele Mamudin da ya shiga jerin masu kwaɗayin taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar PDP lokacin da an fidda gwani ya gaya wa duniya cewa zunzurutun kuɗi ya zare naira miliyan 50 ya sai takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasa, amma abin haushin ajiyewar shi sai da aka fita fagen fafata zaɓe, haka nan aka buga aka tashi ko ƙuri'a ɗaya bai samu ba. Da Dele Mamudu ya ce tunda dai magana ce ta cinikayya, ya ga wanda suka dinga daudala da daloli, musamman da wanda suka fito daga yankin da ke da albarkatun mai a takarar shugaban ƙasa, da wasu ke cewa da Nyesom Wike yake saboda yadda ya dinga daudala da dala a lokacin da an fidda gwani. Yana mai cewa nan kuɗaɗe su suka ɗauki hankali ko aka dinga zaɓen saura shi ba a zaɓe shi ba. Ya ce idan ka ƙara ganin shi ya fito takarar shugaban ƙasa a Najeriya to tsayi da shi aka a matsayin ɗan takara ɗaya tilo, babu wani mai adawa da shi. Yana mai cewa idan dai za an fidda gwani ne to ɗan ba ƙara ba za a ƙara da shi a wannan ƙasa ba. To sai dai mu da yake muna tare da wasiƙun da kuke aikiwa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana. To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matsi marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 914 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su ana arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan tarewayin hauro biya. Shugaba Azurwa Jabo Landuna baya na RBZ ya kuto da gudumarin ta tsemar haraju. Ta shi kai ai kare ba ta tsema hauro biyawa. Su karo hauro ya tuttuɗa wa dangirai a yarbawa remar ikwawa. Yan mowara kurum dan ɗan ayi musu wan zaɓi son kandubin bibiya da dadishir ukwawa. Azurwa da miziki a yi. Yan shakule darewai suna daɓalɓal gandi da gota roro da tsumen ta bawa rimar tuɗe baki ayi ba haurora ba ta bisa yi mara dare wai hauro biyan da akwari ma ake zaɓi son kan dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a tutuɗo haurora su zuba ƙurƙa'u su gasha da malbala da suka ganya a zaɓi son kan dubun bibiya da daɗi shirin ukwawa wurin asurwa jabolanta da baya da barbare ba da ragai ga mai tsume cikin rijimaiya wasalam huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.